Kalaman Jizo One Germany kan Afakallahu. Yayin da shugaban tace fina-finai ta jihar Kano, Ismail Na'abba Afakallahu, ya bayyana yadda ya kawo ci gaba a masana'antar Kannywood da kuma yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya taka rawa wurin taimakawa 'yan masana'antar Kannywood a jihar Kano. Jarumin social media Cizo One Germany ya yi masa comment da cewa "Masha Allah." Jarumin ya faɗi hakan ne yayin da shugaban ya wallafa bidiyon inda yake bayani a shafinsa na Instagram.
Wanda to a wannan lokacin muka ga ƙoƙarin cewa wannan bai dace ba, wanda za a yi masa aiki a ce shi zai zo da kayan aikinsa. Lallai dole hukuma ta tanadi abubuwan da ya kamata na aiki, wanda ya taimaka mana gaya na wajen tsaftace wayannan abubuwa da kuma jin amanmu da cewa lallai wannan hukuma ta amsa sunanta a matsayin hukuma, wanda kuma har yanzu muna ta ƙoƙari mu ga ta yadda za mu ƙara fitowa da yadda za mu fita daga dukkanin abubuwa na nauyi da amana da ita wannan gwamnati mutanen jihar Kano suka ɗora mata. To alhamdulillahi, idan ka kalli duba da nasarar da wannan hukuma ta samu a wa'annan gwalagwalan shekaru na jagorancin shi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, lallai ba ƙaramin nasarori ba ne. Na farko dai, lokacin wannan gwamnati ne da bisa jagorancin shi mai girma gwamna aka samar da wato training na masu su shirya fina-finai har mutum 450, wanda muka yi haɗin gwiwa da mu da NFI, Nigerian Film Institute and Media Studies da ke garin Jos, wanda muka zo kusan sati 4 aka yi ana ba da wannan horaswa ɗin. Aka ɗauko tun daga kan meye ma asalin rubutu, wato rubuta fim, wato script da script writing da kuma directing da producers da wato cameramans da kuma DOPs kenan da kuma editors da shauransu, wanda kowane janibi mun taɓa shi. Kowane aka ɗauki mutum 75 biyar, wanda aka haɗa, idan ka haɗa zai baka mutum 450, wato rukuni guda shida waɗanda su ne ƙashin bayan production. Lallai wannan abin ya ƙara wayar da kai ga ita wannan sana'a da kuma masu yin wannan sana'a domin ƙara musu ilimi da aka yi. Sannan a nasarorin da muka samu, mun yi wani abu, wata bita da muka kirawo ta kwana ɗaya da 'yan kasuwa domin ɗora su akan irin fasahar zamani da yadda ake kasuwancin fim a zamanance, wanda muka yi wannan taron wato a abin nan Ni'ima Guest Palace, wanda mun kirawo malami daga Jami'ar Bayero wanda ya zo ya bada me ya za a yi a ci gajiyar gidajen kallo, ya za a yi wato kasuwanci wanda yake tafiya online, saboda shi fim adabi ne kuma shi fim yana tafiya da fasahar zamani. Dole sai an bi shi ta yadda fasahar zamani take. Idan ka kalli kyamarorin da muke amfani da su lokacin da aka fara industry nan ko 'yan shekaru, ba su bane yanzu. Da za ga ana amfani da irin su digital high 8, su wane ne, yanzu duk ba su bane. Yanzu ga irin su Canon nan da wacece da wannan Black Magic da waye, duk su ake amfani da su. Da haka suna tafiya da fasahar zamani. To dole mu kirawo kuma fasahar zamanin nan ana dora ta akan yadda za a abin nan. Da abin da ake amfani da shi irin su garmaho, irin su tape recorder, irin su wato CD da DVD, su DVD 9, su Blu-ray, yanzu duk ba su ake magana ba. An tafi kan abin da ake kira streaming. Da haka wannan nuna maka cewa fasahar zamani fim take tafiya da shi. To alhamdulillahi, mun samar da wannan horaswa da 'yan kasuwa. To bayan wannan mun samar da kwamiti guda biyu. Kwamiti na farko shine wanda ma'aikatar kuɗi ta jihar Kano ta samar, wanda ake kira da KDI, Kannywood Development Initiative. Wannan kwamiti an yi shi ne domin yanda za a nemo masu sa hannun jari su zo su saka hannun jari a cikin wannan sana'a domin girmanta, wanda shine ya bamu dama a ƙarƙashin wannan kwamiti mai girma gwamna ya sa hali muka tafi har ƙasar Morocco domin ganin yadda ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada. Saboda ƙasar Morocco, na farko dai mun kalle ta a matsayin ƙasar musulunci, sannan mun kalle ta a matsayin ƙasar da Afirka take wato harkar fina-finai a tun tali-tali sun daɗe a cikin harkar fim, domin suna da gari guda ma da ake kira Ouarzazate, da turanci ana kiransa Film City. Don haka wannan gari ya taimaka mun sami wato mun je mun ga wayewa Mun ga yadda ake wa'annan abubuwan, mun tafi da kuma 'yan fim ɗin, domin a wannan garin ne aka yi fim ɗin Gladiator, a nan ne aka yi The Mummy, a nan ne aka yi wani fim Umar bin Khattab. Wa'annan duk fina-finai ne irin na tarihi wanda aka yi su da shauransu.
So some sets are also used for other movies or other productions and for documentaries. So here we have the set, Buddha. And all the accessories and decoration are very done by the Moroccan artisan. Because the Moroccan and especially the Ouarzazate one. Why? Because the first productions comes to shoot in Ouarzazate were Italian. And I know, and we know that the Italian are the best for the art designer. So they trained the Moroccan one, and are now all the Moroccans can really even design and work and build and make some action like that. And here you see also some movies like Gladiators, and which is French movie, and The Way Back, which is very short here. A Journey to Mecca, because we also built a Mecca, but outside of the studio. Yeah. This one, for example, is the most famous French one because we worked with more than three
Wanda shine ya bamu dama a ƙarƙashin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya sahale muka tafi har ƙasar Morocco domin ganin yadda ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada. Saboda ƙasar Morocco, na farko dai mun kalle ta a matsayin ƙasar musulunci, sannan mun kalle ta a matsayin ƙasar da Afirka take wato harkar fina-finai a tun tali-tali sun daɗe a cikin harkar fim, domin suna da gari guda ma da ake kira Ouarzazate, da Turanci ana kiransa Film City, domin a wannan garin ne aka yi fim ɗin Gladiator, a nan ne aka yi The Mummy, a nan ne aka yi wani fim Umar bin Khattab.
Because the first productions comes to shoot in Ouarzazate were Italian. And we know that the Italian are the best for the art designer. And The Way Back, which is very short here, A Journey to Mecca, because we also built a Mecca, but outside of the studio.
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi su.
Muhammad Na'Abba Afakallah, babban sakatare na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano. To, dangane da magana da zan yi akan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, wanda duk wanda ya san shi mutum ne mai mu'amala da kuma kyawawan ɗabi'u. Na farko dai mutum ne mai zumunci, ko mai ƙanƙantarka, idan abin zumunci ya tashi to za ka ga mai girma gwamna kafa da kafa ya zo wajenka. Wannan zumuncin na jaje ne ko zumunci na taya murna ne ko kuwa zumunci na shiga wani abu ne naka da ya shafe ka. Misali, gwamna ne za ka gan shi kacokan da dukkanin 'yan majalisarsa sun zo gaisuwar mutuwa idan har abin da yake na jaje ne ko dubiya. Gwamna ne da zai zo ɗaurin aure, wanda shine ya bamu dama a ƙarƙashin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya sahale muka tafi har ƙasar Morocco domin ganin yadda ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada. Saboda ƙasar Morocco, na farko dai mun kalle ta a matsayin ƙasar musulunci, sannan mun kalle ta a matsayin ƙasar da Afirka take wato harkar fina-finai a tun tali-tali sun daɗe a cikin harkar fim, domin suna da gari guda ma da ake kira Ouarzazate, da Turanci ana kiransa Film City, domin a wannan garin ne aka yi fim ɗin Gladiator, a nan ne aka yi The Mummy, a nan ne aka yi wani fim Umar bin Khattab.
Because the first productions comes to shoot in Ouarzazate were Italian. And we know that the Italian are the best for the art designer. And The Way Back, which is very short here, A Journey to Mecca, because we also built a Mecca, but outside of the studio.
Wanda shine ya bamu dama a ƙarƙashin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya sahale muka tafi har ƙasar Morocco domin ganin yadda ake ɗaukan fina-finai irin na al'ada. Saboda ƙasar Morocco, na farko dai mun kalle ta a matsayin ƙasar musulunci, sannan mun kalle ta a matsayin ƙasar da Afirka take wato harkar fina-finai a tun tali-tali sun daɗe a cikin harkar fim, domin suna da gari guda ma da ake kira Ouarzazate, da Turanci ana kiransa Film City, domin a wannan garin ne aka yi fim ɗin Gladiator, a nan ne aka yi The Mummy, a nan ne aka yi wani fim Umar bin Khattab.
Because the first productions comes To shoot in Ouarzazate were Italian. And we know that the Italian are the best for the art designer. And the way back, which is very short here, a journey to Mecca, because we also built a Mecca but outside of the studio.